Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na biyu. Wato Malam Musa, sau tari ina gujewa saɓawa Allah, dan tun a duniya mutum ke girba irin abin da ya shuka. Malam Audi ne mai suya kifi na kusa da shi ke jifansa da wannan maganar. Haka ne Malam Audi. Abin da ya iya cewa kenan ya ja bakinsa ya tsuge. Duk da kunnuwansa na jiyo masa babatun da Malam Audin ke yi, sai dai tashin hankalinsa ya hana kwakwalwarsa fassara ma'anar zancen da yake yi. Shin anya mutane sun yi masa adalci kuwa? Iyakar nazarinsa da bincikensa bai taɓa aikata mummunan aikin da suke jifansa da shi ba. Ta yaya hakan ta faru? Ta yaya zai wanke kansa daga wannan mummunan zargin? Shi kam da ya san auren sabo zai janyo masa masifa, da kuwa an ɗaura sai ya kunce, ya yi da na sanin auren sabuwa. Bayan wani lokaci, cikin rarrafan da take yi da sauri ta yi kan Hinda babban 'yar Saudi, tana zuwa ta kai hannu kan abincin da Hindan take ci, gaba ɗaya ta kai bakinta. Hinda ta zuciya ta kwaɗe hannun don mutuwan ta zube. Cikin kuka Amina ta sa hannunta a baki tana murza wurin. Banza mayya. Hinda ta faɗa tana kalla mata harara. Kwabe baki Amina ta yi, ta sunkuyar da kanta da sauri, ta kai hannu za ta ɗauke lomar tuwon da ta zube. A zuciya Hinda ta wanka mata mari. In nake raba da mayyan nan, ta hana ni cin abinci kuma. Yi maganin ta mana, yarinya kamar mai rumbu a ciki, duk irin cimar da take san ba ta ƙoshi. Samira ce ta fito daga ban ɗaki da sauri ta ɗauke Aminan da take ta tsala kuka tana shafa kumatunta. Haba Hindi, tsakani da Allah sai ki da ke ta? Dan kaza kazan ki kira mata mana, fitsararriya mai ido a tsakiyar kai. Sauro ta faɗa tare da ƙarasuwa kusa da su. Gyaɗa kanta kawai Samira ta yi ta shige ɗakinsu da ita. Tana jin ina ma za ta iya ramawa ɗin, tabbas da ba iyakar Hinda ba. Har inna tasa da sai ta mata bugun wulaƙanci. A zuciya ta dire ta cikin ɗakin da rabinsa ƙasa ce. Kalli Aminu babu ruwan shi babu inda yake zuwa, ke kuma kullum cikin naci da nema mun masifa. Dan Allah Amina ki bar ni na sarara. Kamar tana jin ta haka ta zuba mata ido. Kin sani sarai, kin san irin rayuwar da muke yi a cikin gidan nan. Tun kina jaririya ake gana miki azaba. Ya dace a ce a yanzu kin yi hankali kin adana kanki. Ga Aminu nan ba ruwan shi, ya san fari da baki. Ke kuwa kamar mai kan dusa. Kwabe fuska Amina tai kamar za ta yi kuka. Kika kuskura kika yi min kuka sai na miki duka, mara zuciya kawai. Sun koyar da kanta Amina tai tana nishi nishi irin na yara, musamman in suna gab da kecewa da kuka. Ganin da gaske za ta iya yin kukan yasa Samira jawo ta da sauri. Ya haƙuri, kada ki kuka, kin ji Amina ta. Kamar jira take ta fashe da kukan. Aminu da yake kallon su tunda suka shigo, shi ma fara kwaɓar baki yana ƙoƙarin yin kukan. Hakan ya saka ta ya fito shi da hannu, ya rarrafo da sauri yana ƙarasuwa jikinta ya fashe da kuka. Ta yi iyayen da sun ƙi yin shiru, tabbas ta san yunwa suke ji, sun ci abinci ɗan kaɗan da Inna Saude ta ba su, san bai ishe su ba. Ganin sun ƙi yin shiru ya saka ita ma ta fashe da kukan, tana yi tana magana kamar zararriya. Inna dan Allah ki dawo ki ɗauki ‘ya'yanki, inna mun gaji, yunwa suke ji dan Allah, ki zo ki kula da su Amina. Wani irin sakarci ne wannan Samira? Yaran ke taiwa kuka ko kuma wani bakin hali ne kike son koya musu? Saude ce ta matso kusa da ɗakin. Ka gani dai yanzu da kanka, wannan halin ba yau ta fara ba. So babu adadi tana yi wa yaran nan mugun karatu, na jefa musu ƙiyayya ta a ransu. Shiru Malam Musa yana kallon Samira da ke ajiyar zuciya kukan da suka sha. Cikin tausayi ya kawar da kansa gefe yana kallon lalacewar da ɗakin yayi. Shi fa a zahiri ransa tausaya musu yake yi, duk da wani raɗaɗi mai cike da kunci yana kwance a cikin ransa akan yaran. Ya juya zai tafi ba tare da ya amayar da abin da yake cikin ransa ba. Saude da ta baza kunnuwa tana jiran ya sauke musu ruwan faɗan da ya saba duk lokacin da ta yi masa ƙorafin sun yi mata ba daidai ba. Hakan ya tunzura ta. Allah sarki, Saude baiwa Allah. Ita ce dai kullum mai laifi. Wato Malam Musa kana bani mamaki. Ko da yake aje a hakan. Amma baka shina wanda ya dama kunu ya jira lokacin wanke moda. Akwai ranar ƙin dillanci ta wuce fu a fusace. Ya tsaya cak, shi bai gaba ba, bai kuma koma ƙofar ɗakin sa Amina ba. Sau tari mutane kan rayu ko da babu abincin ci wadatacce, hakan ta sa ake masa laƙabi da mai yawancin rai. Wasu kuma akan ce mutuwa ce ta ɗauke su a sanadiyar yunwa. Sa Amina suna cikin sahun masu yawancin rai, don abincin da suke ci bai isa ya rayar da su ba. A cikin hakan suka rayu cikin bahaguwar rayuwa mara fasali. Aminu ya taso da sassanyen jiki mara son hayaniya, asali ma tsoron mutane yake yi. Don ko magana baya iya yi a sake, ko da yaushe kansa a ƙasa, hatta da muryarsa a sanyaye take. Uwa uba tun da ya fahimci bambancin shi da sauran jama'a, ya ƙara keɓe kansa saboda gudun duka da yawan son faɗa da yara sa'anninsa suke yi da shi. Ita kuwa Amina yarinya ce mai ƙiriniya da faɗa da son shiga cikin jama'a, duk da yawan dambar goron da ake yi mata. Hakan bai hana ta ficewa da wasanta da sauran yara ba. A sanye ta ƙaraso wajen da babansa yake liƙe robobi, za ta karɓi kuɗin abincin sa rana da yake ba su naira bakwai bakwai, su sayi taliya da manja su shafa wa cikin su, don sam abincin baya isar su. Zama ta gefe ta tsira wutar da take ci ido, tana tunanin faɗan da suka yi da Fati. Ita ta rasa me ya saka ƙawayen take sanya rigima da ita. Da an yi faɗan abu ɗaya suke nanata mata gurin halittarta. Ta sani tana ganin wani abu a jikinta, haka ma ta san ita fara ce sosai.
Sannan ba ta iya buɗe ido ta kalli mutane don ba ta son hasken rana. Haka tana matuƙar jin zafin rana, dalilin da ya saka ba ta son fita, musamman idan ranar ta kwalle. Amma ba ta san dalilin da ya saka ta kasance a hakan ba. Amshi, yau biyar biyar za ku raba, ba a samu cinikin arziki ba. Bata san yanayi ba don tunanin tana can neman mata dalilin kasancewar ta a haka. Haka Allah tana jin a cikin ranta duk wanda ya sanadiyar kasancewar ta a hakan, to tabbas sai ta yi mummunan yaƙi da shi. Tana ji har 'yan sanda sai ta haɗa su da shi. Ki sha sha sha, hakkin girman da zaki jefa kanki cikin masifa? Nani me yake yi? Idan da ne cigo da ƙwalla ta kalli babanta a sanyayi. Baba, wai da na yi faɗa da ƙawayena sai su ce min wai an haife ni da jinin al'ada. Zazzafin ɓacin rai ya hana shi jin ƙarshen zancen. Yi min shiru, mahaukaciya. Kada na ƙara jin wannan shirman zancen a bakinki. Ta girgiza matuƙa, hakan ya tsorata ta. Duk da ba ranar ta saba jin tsawa daga mahaifin nata ba. Sai dai na ranar ya bambanta. Karɓi ki wuce ki ba mutane wuri, sha sha sha. Ta amsa cikin rawar jiki ta bar wurin. Yayi Samira, wai menene jinin al'ada? Da sauri Aminu ya miƙe daga kwance, ya zuba musu ido, yana jiran ya ji amsar Samira. Shiru Samira ta yi, don ita kanta bata san menene jinin al'ada ba. Duk da an shayi mata gorin wai kananta da jinin al'ada aka samu cikin su. Ni ma ban sani ba, Amina. Suka yi shiru dukansu, kowa da abin da yake tunani. Ni da na san jinin al'adan nan ma da sai na ce taimaka mana mu dawo irin kowa. Aminu ya faɗa jikinsa a sanyaye. Ni ba na son wannan kalar, kuma ba na son ganin abin da yake jikina. Samira ce ta katse shi. An ce babu kyau a cikin jinin al'adar, amma duk da na sani zan faɗa muku. Rayuwarsu mai cike da ƙalubale da wasu irin zantuka da suka girma ƙwaƙwalwarsu. Su tari sukan zauna su tattauna, duk da tattauna ta su ba sa iya gane komai, ciki har da yayansu mai shekara 12, su kuma suna da shekara 6. Samira ita ce uwa kuma sahibarsu, duk da sun ji labarin komai akan guduwar mahaifiyarsu saboda dalilin haihuwarsu. Aminu ya damu ƙwarai, yana yawan yi wa Samira tambayoyi, ita kam sai dai ta yi masa shiru ko ta faɗa masa ta fahimtar. Tsakaninsu da Saude da 'ya'yanta sai faɗa da habaici, hakan ta sa ko kusa da su ba sa zuwa. Tun da Amina ta juya ta bar wurin, ya tsinduma tunanin magana da ta so masa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya iya ambata cikin tsananin damuwa. Gefe guda na cikin ransa na azazzala da ƙiyayyar Sabuwa. Da a ce za ta dawo, babu abin da zai hana shi ƙarar ta kotu. Kotu ce kaɗai za ta raba shi da ita. Ya tsana Sabuwa, ya tsana bala'in da ta haifa masa cikin gida. Ajiye wata tsohuwar roba yayi da take hannunsa, ya tsira wa sauran robobin ido da wasu daga ciki sun shafa shekara 3 da gyarawa. Babu wanda ya taya su. Tabbas yana da tabbacin akan haihuwar 'yan biyun nan ne komai ya faru a rayuwarsa. Samun sai ya ja baya. A da yakan tara robobi masu yawa. A yanzu da yake iya ₦50 a yini, duk a dalilin wannan baƙar shaidar da suka yi masa. Ya gaji, ya kuma shafa wa idonsa tokar duk wanda ya ƙara jifansa da magana, to tabbas shi ma zai taɓi karamawa. A ransa yana jin tsanar yaran, don yana ganin ko mutuwa suka yi da kira zancen ya ruwa, don har abada mutane za su yi ta kallon shi da abin, sannan su yi ta kucinci na zancen har illa ma sha Allah. Bakin cikin sabatan Sabuwa da shekara da shekaru ko labarin ta ba a ji ba. Karancin samun Malam Musa ya janyo wa gidan shiga cikin matsi, don kowa ba fitakan neman abin da zai saka a bakin salatin sa yake yi. Zancen zuwa makaranta ya kau, dama ba wani damuwa suka yi da ilimin ba. Suna da zuwa ta allo, ita ma sai a share sati guda ba su je ba. Shi kansa ba daidai yake ba, balle ya iya gane suna zuwa ko ba sa zuwa. Boko kam ba a magana, dan babu mai zuwa kaf gidan sai dan gidan Sauda Habu. Dan shi daban yake a cikin sauran yaran gidan. Yana da tsari da san rayuwa irin ta 'yan boko. 'Yan biyu kam ganin yunwa za ta musu mummunan illa, ya saka suka fara bin wata rakiya mai sayar da kuli-kuli a kasuwar Sabon Gari. A ƙafa suke zuwa, a ƙafa suke dawowa, tun safa yamma, hakan ke sa su tara kuli-kuli mai yawa. Su kai wata mari mai sayar da wainar gero da kuli-kuli ta siya. Da kuɗin suke siyan taliya da manja su ce, ba dan sun ƙoshi ba, haka kuma gobe da safe su ƙara rankayawa. Kullum dai suna kan titi suna gararan ba, yayin da suke zama abin kallo a wurin mutane. Musamman Aminu, da kallo ɗaya za ka yi masa ka fara tunanin mace ne, saboda yanayinsa da yadda yake tafiya a sabule, ga tsoro da rashin san mutane sam. Baya iya matsawa nesa da 'yan uwansa. Amina kuwa tana da kazar-kazar, tana da faɗa da rashin tsoro. Yanayinta kamar na maza. Dan tun a lokacin ba ta ƙaunar kayan mata, ta fi son ta saka dogon wando ko da kuwa ta ɗaura zani. Duk da ba sa son zafin rana, hakan bai hana su wannan yawace yawacen ba. Da rashin fita ba zai haifa masa ɗa mai ido ba. Tun suna azabtuwa har suka haƙura suka zage, hakan ya rage masa daɗin abin da suke ji. A cikin wannan gararambar aka waye gari a cikin jihar Kano da faɗan ƙabilanci, wanda aka ce asalin faɗan ya fara ne a garin Jos, Kiristocin can na kashe Hausawa. Hakan ya tunzura wasu da yawa daga cikin mutane, musamman 'yan daba. Don wannan lokacin akwai harkar daba, hakan ya saka suka shigo Sabon Gari da manya-manyan makamai. Suka hau dukan mutane suna zubar da jinin duk wani kabila da suka ci karo da shi, in dai ba Bahaushe ba ne. Cikin kankanin lokaci aka fara guje-guje, har da su Amina da Amina da yayarsa Samira. Ganin da burmutsu suka tarwatse, Samira ta faɗi, mutane suka yi tabi ta kanta. Tun tana ihu a kawo mata ɗauki har ta gaji, don kowa yana ta kansa, babu wanda ya san da ita har rai yayi halinsa.
Amina tana can tana buga-bugan neman Amina da Samira cikin masifaffen tashin hankali can ta hango shi hanci jini da bakinsa. Da gudu ta roƙo shi dan shi ma ihun yake yana kiran Amina da Samira. Ganin juna ya saka suka saki ajiyar zuciya suka fara neman Samira har magariba. A nan 'yan daban suka same su suna kuka suna neman Samira. Suka ta sake su a gaba akan su tafi gida, wataƙila Samiran na gida. Ranar da 'yan biyu da kyar bacci ya sace su, tun asuba 'yan unguwa suka bazama neman Samira da wasu yara biyu da ba a gansu ba, kowa a cikin unguwar na cikin fargaba. Sai yamma likis aka taho da gawarsu da aka tsinto a asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Malam Musa ya ji mutuwar yarsa, dan tana ɗaya daga cikin wacce ta taimaka wa 'yan biyu samun kyakkyawar rayuwa. Da aka yi wa gawar wanka, aka fito da ita za a kai ta makwanci. Haka Amina da Amina suka yi ta rusa kuka suna sun shiga uku, kada a tafi da Samira abin musu ita. Suna kuka mutane na taya su dan tausayi. Ana dawo daga kai su makwanci, 'yan daba unguwa suka shiga ɗaukar fansa, wai tunda aka kashe musu yara uku ba su ci ba ba su gani ba, sai sarama. Duk inda mayan unguwa suka so shiga zancen, fafar suka ce san ba su amince ba, saboda ɗaya daga cikin yaran da suka rasu kanin wani babban ɗan daba ne a unguwar. Haka suka bace suna bin duk wani layi da suka ji labarin akwai kiristoci a unguwar. In dai har Allah ya tarfa wa kiristocin garin su nono sun gudu can Bamfai, sai su cinna wa gidan wuta. Idan gidan kuma akwai Hausawa, sai su buɗe ɗakin su kwaso kayan su masu daraja su ƙone, wasu kuma su sace. Faɗan yaƙi ci yaƙi cinyewa sai da aka shafe sati ana abu ɗaya. Da kyar gwamnati ta taka wa 'yan daban birki bayan ta saka dokar ta ɓaci da kuma gayyato sojoji suna shiga cikin unguwa-unguwa suna fatattaka 'yan daban da suka tayar da zaune tsaye. Zaune yake kusa da babansu, abin duniya ya dame shi matuƙa. Ga mutane na zaune masu taya Malam Musa alhinin mutuwar 'yarsa. Aminu san ba mai magana ba ne, cikin muryarsa da ta sha kuka ya kalli babansa. Baba, shi kenan Samira ba za mu ƙara ganin ta ba. To wai ina ne lahirar? Shiru baban yi bai amsa masa ba, dan shi ma kansa a cikin jin mutuwa yake. Ko kaɗan bai kawo 'yarsa mutuwa kusa ba, musamman da ya fi ƙaunar tafiye da sauran yaran gidan. Dan tana da haƙuri da kawar da kai, sannan tana yi masa biyayya, uwa uba matsayinta na ƙaramar yarinya, tana matuƙar kula da 'yan biyu. Alhaji Idi mai kuɗin unguwarsu da yake zaune akan yankunanniyar tabarmar da ake karɓar gaisuwa, ya kabbara. Allahu Akbar, Allah sarki Aminu. Lahira ita ce gidan kowa, nan dukkan mu za mu je da sannu sannu. Dan an ce dukkan mai rai mamaci ne. Jim Aminu yayi tare da kurawa Alhaji Idi ido. To ni yaushe zan tafi lahirar? Ni ma ina son zuwa can. Cike da mamaki mutanen wurin suka kalle shi. Duk da yaro ne maganar shi ta ba su mamaki. A fusace Malam Musa ya ce, "Kai Aminu, ya ishe ka da wannan shirman zancen." Alhaji Idi ya girgiza kai. Aminu, me yasa kake son zuwa can? Aminu ya kalli baban da yake jifan shi da harara, ya fashe da kuka ya ce, saboda su Habu su daina tsokana ta, suna ce mana mace kuma suna ce mana zabiya, wai da jinin al'ada. Bai karasa baban ya wanke shi da marin da ya kife a durƙushe. Asha, haba Malam Musa, wannan wani irin ɗanyen hukunci ne haka? Anya kuwa za mu ga daidai? Ka bar shi amma yadda abin da yake cikin ransa mana. Aminu, tashi ka shiga gida kaji? Da kuka Aminu ya miƙe yana wani irin nishi da dukan sai da suka ji tsananin tausayinsa. Malam Ire da yake durƙushe bai tanka ba da Malam Liman cikin alhini. Malam Liman ya ce, gaskiya akwai kuskure babba a nan. Anya ko Allah ba zai kama mu akan ɗaukar haƙƙin yaran nan ba kuwa? Abin nan ya firgita ni. Ƙaramin yaro kamar wannan da fatan zuwa lahira saboda baƙin cikin duniya. Alhaji Idi ya amshe da, wallahi abin ya taɓa ni Liman. Gaskiya a yi wa tufka hanci. Dan ni kan ban taɓa jin tsananin tausayin yaron irin yau ba. Yara da suke tsoron mutuwa shi fatan ta yake? Tsanani ya kai tsanani. Cikin ƙwarin gwiwar da Malam Musa ya rasa tun bayan haihuwar 'yan biyun, ya muskuta jikinsa yana rawa. Allah shine shaidata, ban taɓa aikata abin da ake jifa na da shi ba. Na rasa yadda zan yi da raina akan yaran nan. Su ba su huta ba, ni ban huta ba. Wacce nake kallo na ji sanyi, ita Allah ya ɗauki ranta. Da ma a ce su Allah ya ɗauka ita ta rayu tunda ita ba ta da wannan kaso. Tafi baki Alhaji Idi yayi. Yanzu mun fa wannan magana tukunna. Zancen kai ba kai ba bai taso ba. Muna son sanin makomar yaran nan ne kawai. Liman ya dace a jawo iyayen yaran unguwan nan kunne akan ƴaƴansu su daina tsokanar ƴan biyu gaskiya. Matsayin mu na iyaye ya dace mu tsawatar haka nan. Ni babban takeici na ma aka yaran da suka ji zancen wai jinin al'ada. Ka ji fa wata masifa kuma. Malam Liman ya ce, abin da ya bani tsoro kenan. Tabbas dole mu tsawatar, musamman iyayensu mata. Ka san mata yawancin su mahaukata ne. Su ne za su saki baki a gaban yara har yaran su ji. Amma ba da tabbacin wai sun san ma'ana haka. Wannan gaskiya ne, in ji Malam Iro. Kuma ya dace su daina zuwa sabon gari haka nan. Ka saka sa Islamiyya da boko. Alhaji Idi ya ce yana kallon fuskan Malam Musa da yake juya magana Alhaji Idin da dazu, na cewa ko yayi ko bai yi ba bata taso ba. Wato dai babu wani mahaluki da zai yarda da shi akan zancen nan. Kallon shi suke wani fasiki wanda ke bin umarnin Allah. Malam kai shiru. Gyara zama yayi. Allah dai ya ji kansa da rahama. Ya dace ka saka su a makaranta. Wani koron numfashi ya ajiye. Wace irin makaranta Alhaji? Ni ma ta kaina nake yi tunda aka haifi yaran nan kasuwanci na ya ja baya. Ba na samu abinci magagarin me yake yi balle kuɗin makaranta. Cikin tausayawa Alhaji Ire ya gyaɗa kai. Wato mutanenmu suna da abin mamaki.
Shi ya saka duk inda haramun take ka guje mata, saboda ko ba dan Allah ba, ko dan mutane da za su saka ka a gaba da kace na ce. Allah ya rufa asiri. Ni zan ɗauki nauyin karatun su. Bokon nan ma ita gwamnati ce, ba biya ake yi ba. Islamiyya kuma zan saka su a waccan da aka buɗe. Sannan zan duba na gani ko kasuwa ce ka dinga zuwa, tunda wancan kasuwancin naka mutane sun saka ka a gaba. Allah ya kawo mana agaji dai. Suka amsa da amin. Shi kamar ranar bakin ciki ce, amma taimakonsa da aka yi ya ji daɗi. Ko ba komai wasu daga cikin matsalolinsa sun kau. Asali ma ya bi sana'arsa a unguwarsa, yanzu ya saka ta ya wala. Sun ya shiga yan biyu kenan makaranta, sai dai an yi gurmuɗe wankan tsaka tsami. Don zuwansu makaranta ya ƙara dagula komai. Sau tari idan aka tashe su daga boko, yara kan yi gungu, su biyo su da tsokanan mata maza mata maza, suna musu ihu, sai da kyar suke sha. Hakan ya sa makarantar ta fara fita a ransu, duk da ƙaunar makarantar da suke yi. Suna zauna a ofishin shugaban makarantar da Amina ta kai korafin abin da ɗaliban ke yi musu, musamman 'yan ajinsu. Cikin tausayi da jimantawa shugaban makarantar ya ce, "Ku yi haƙuri, ban san hakan na faruwa ba. Amma zan bi ajujuwa tun daga kan aji 1 zuwa 4 a tsawatan musu insha Allah. Insha Allah babu mai sake tsokanar ku. Ku dai ku dage ku yi karatu ku zama wani abu, duniya za ta yi alfahari da ku." Cikin gamsuwa suka miƙe cike da jin daɗi. Bayan sun fito daga ofishin ne, Aminu ya murmushi ya ce, "Amina, kin san ina so na zama ɗan sanda? Saboda na kama mutane ne ta dukansu idan suna tsokanan mutane." Dariya Amina ta yi, "Ni kuma so nake na zama soja ne ta harbe mutane masu tsokanan mu." Cike da tsoro Amina ya zare ido ya tsaya yana kallanta. "Ke Amina, ba ki da hankali? Maza ne suke soja fa, ba mata ba." Murguda baki Amina ta yi. "Baka ji abin da Inna Saude ta ce ba? Ni ma namiji ce kuma mace, kai ma mace ne kuma namiji." Jikin Amina ya sanyi, har ga Allah ya tsana a ce masa mace. "Ni ba bana so a ce mini mace." Dariya Amina ta yi, "Ni kuma ina so a ce mini namiji." Damuwa ce ta bayyana a fuskarsa. "Ki daina so, ke mace ce fa." Tsaki ta ja mai ƙarfi. "Kai fa wawa ne, ani ma namiji ce, shi ya saka ake ce mini mata maza." Shiru yayi har yanzu da damuwa a ransa. "To kuma Amina, yaushe ne za mu zama irin kowa? Ni dai bana son wannan mata maza. Na fi son na gani namiji ne." Shiru Amina ta yi, jikinta a sanye. "Ni ma ban sani ba Aminu, amma mu yi addu'a mu ce Allah ya saka mu zama kamar kowa." Cikin wani yanayi ya ce, "Samira tana lahira ko Amina? Ni dai ina son zuwa can." Cike da tsoro Amina ta rufe masa baki. "Kai, mutuwa ce fa lahira. Ka daina faɗa kada mala'iku su amsa ka tafi. Idan ka tafi can ba wanda za ka ƙara gani a duniya, ni ma ba zan ƙara ganin ka ba." Cikin zumuɗi ya ce, "Ai da ma ni so nake na daina ganin kowa, ba shi kenan ba? Sun daina ganin na balle su yi ta tsokana ta." Girgiza kai Amina ta yi, "Kai fa wawa ne, sai kai ta barin suna dukan ka. Na faɗa maka ka ringa cizo da ya ƙoshi kana kutuban mutum sai ka ƙi, har sai na zo na shigan maka faɗa." Kamar zai kuka ya ce, "To ni ai ba zan iya faɗan ba. Idan na dake su ba sa jin dukan sai su yi ta duka na ina jin zafi." "To kar ka yi kuka, mu je, ai yanzu dai za a daina tsokanan mu." Rimi rimi suka kammala firamare a daddafe, dan rana ɗaya ne ba a raba Amina dan ba da yara. Hakan ya saka ta yi ƙaurin suna a makarantar, dan ma Allah ya saka tana da dakakkiyar zuciya. Hakan ya jefa tsoronta a zuciyar yara, duk da ikirarin da suke mata wai tana da ƙarfi ne dan ita mata maza ce. Aminu kam kullum sabulancin sa ƙara yawa yake dan baya rabo da Amina kusa da shi, saboda bai iya yi wa kansa komai. Har kallo bai iya yi ido biyu da mutane, kullum kansa yana ƙasa ko a gefe gurin da babu mutane. Har kuma gobe zuciyarsa bata fasa yi masa begen zuwa lahira ba. A ganin sa haka ne kaɗai da saka ya huta da ɗan banzan kallon da mutane ke yi masa, wanda yake ƙara dugunzuma hankalinsa da sanyaya masa jiki. So tari mutane kan ce ana sabo da wahala ko wani abu da zai zama na yau da gobe. A wurin Aminu ba haka abin yake ba. Sam ya kasa sabo da kallo da kuma tsokana. Yakan ji wani irin nauyi a kirjinsa wanda ya rasa gane ko nauyin menene. Uwa uba idan ya kalli yara na wasa ko nishaɗi, yakan ji ina ma shine su da yayi wasa sosai ya girgije. Sai dai kash, abin ya fi ƙarfinsa. Zai iya shan alwashin bai taɓa wasa minti 5 da yara ba, sai an samu wanda zai kwaɗe shi, ko kuma idan ya shiga cikin sa'anninsa maza, su ce wai ya fice ya ba su waje. Nan duk maza ne. Islamiyya kam tuni suka daina zuwa, dan malamin sa ya takura Aminu da duka, a dole sai ya ɗaga murya wurin karatu, wanda shi muryarsa haka take a sanye mara ƙarfi. Yawan duka ya saka ya ji bai ƙaunar zuwa, hakan ya saka Amina ta biye masa, suka zauna a cikin gida, ba sa zuwa Islamiyyar. Malam Musa ba laifi yanzu yana samu, duk da buƙatar gidansa ta fi ƙarfin samunsa. Sai dai ba kamar da ba, ana dafa abincin dare, da safe kuma a ɗumamin tuwon da aka dafa. Da rana kuma kowa ya nemi abin da zai ci da kansa. Wannan dalilin ya saka Amina zuwa gurin wata makociyarsu tana mata suya a wara, tana biyan ta ƙofar gidansu. Tare da Aminin suke komai dan baya taɓa yadda ya matsa daga inda take. Ba laifi suna samun ciniki saboda ba ta taɓa kwante ba. Ɗan kuɗin da suke samu suka fara banki har Allah ya saka suka samu nasa jarin. Suka kafa sana'arsu ta kuwa amsa awar mutanen unguwar. Duka kuwa da irin bala'i da faɗan da ake yawan yi da Amina. Dan ta sha barin suya ta je ta sha damba da wanda ya ci awara ya hana ta kuɗinta. Sukan ji daɗin rayuwarsu a wurin wasu mutane da ke tausayawa halittarsu. Wasu kam nuna tausayin nasu yana sa su ji kamar marayu, musamman masu yi musu wani irin kallo da faɗin Allah sarki.
Tabbas hakan kan jefa su cikin wani irin yanayi mara fasaltuwa. Mutanen unguwarsu wasu irin mutane ne da suka kasu kashi-kashi. Da yawa na tausaya musu, musamman lokacin da suke neman taimako. Sukan ba su abinci da kwanciyar sutura, wasu kam suna nuna ƙiyayya da ƙyanƙyamin su na ra'ayil aini, wasu kuma kadaran kada han, wasu kan abin nasu sai amdala. Yara ne a kanta, gefe kuma Amina na fifirta wutar da ke barazanar mutuwa. Sallama a gare ki ya ke abociyar suya zazzafa aure da babu kamata a kaf unguwarmu da kwana huɗu. Amina da sauran mutanen gurin suka kwashe da dariya. Banda Amina da ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Haba Amina, ko da wannan kiran da ne miki kya kula ni ko? Dan Allah sirri na zo mi. Ta zauna gab da Amina tana washe baki. Bashin aure ta 50. Billahi lazi rabona da abinci tun jiya da yamma. Dan Allah ki taimaka mini kafin yunwa ta kasara min rayuwa. Budurwar yarinya ta faɗa tana marere cewa wani samun dan uwar da yake gefe na jiran auren ta yayi ashar. Alƙur'an tunda na jikin zage kina kuranta Amina. Na san maula ce ta kawo ki a san. Ke fa fatinan kin iya kini biyun banza, musamman idan kina son yi wa mutane wayo. Tabe baki Amina dai, kin san Allah Fati, yau ba zan baki bashi ba. Dan ni kaina ba zan iya ƙirga adadin kuɗin da nake binki ba. Ina dalili? Idan zaki tashi ki nema, ki tashi ki nema. A to. Saki marere cewa Fati dai, kai Allah ya raba mu da talauci Amina. Rabon da dora tukunyar tuwo a gidan mu an fi sati. Ke shaida ce, fagamniya kawai ake yi. Wannan talaucin sai ya saka ka yi sabo ma. Ka ji kai da ma babu kai. Sami ne ya katse ta. Ke Fati ki gode wa Allah. Baki ganki mace ce cikakkiya ba, babu wani dukkan aibu a kanki. Ko baki kalli Amina da Amina ba, su ɗin fa mata maza ne kuma sabiya. Amma ba su ce da ma babu su ba sai ke, saboda rashin godiyar Ubangiji. Da sauri Amina ta kalli Saminu da ya ta karkarewa shi lalle gaskiya yake faɗa. Wani kunci da damuwa ya saukan masa a nan take. Yanzu kenan su ababen misali ne a wurin mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me suka za su zama ababen kwatance? Wani irin babban zunubi suka aikata haka da za a kafa babban misali da su a gaban idansu? Anya mutane na yi musu adalci kuwa? Ranar dukansu babu wanda ya rintsa dan bakin cikin wannan kwatancen ya kona musu rai. Ina sabuwa take? Tunda ta daure kayanta a dan kwali ta fice daga gidan, hankalinta ya fice daga jikinta. San bata ma san inda take jefa kafarta ba. Tafiya kawai take yi babu kakkautawa har ta hau kan titi. Jefi jefi takan tsaya ta huta sannan ta cigaba da tafiya. Duk da tana jin kanta kamar ba ita ba. Ta rasa inda za ta saka rayuwarta ta ji sanyi. Ita dai ga ta nan ne kawai, san bata dawo hayyacinta ba sai da ta tsinci kanta a tsakiyar daji. Anan ta fahimci ta tafka babban kuskure. Tsoro ya cin mata. Ita kanta bata san yaya aka yi ta zo nan ba. Kuka ta saka kashirban tare da surutai. Ya za ni haifi ƴan kuma aljanu? Akan me zan haife su? Waye ya mai min da 'ya'ya haka? Wayyo Allah na, ba 'ya'yana ba ne. Na ce muku ba su ba ne, ba na son waɗannan yaran, ba na ƙaunar su. Bayan ta gama kukanta, dare ya fara yi. Nan da nan tsoro ya shige ta, ta tashi ta kutsa can ciki. Tana tafiya dai tana kuka tana surutai, rabin surutun akan kishiyarta da mahaifinta ne. Aka har ta fito bakin titin da babu kowa sai motoci da ke wucewa jefi-jefi a guje. Ganin babu kowa sai ita sai motocin da ke gudu. Ya saka ta wata mota a guje tana ihu a kawo mata ɗauki. Allah kaɗai ya san adadin tafiyar da ta yi kafin ta isko wani ɗan ƙaramin gari. A kasuwar garin ta kwana, safiya na yi ta tashi ta ci gaba da tafiya. Ita kanta bata san me ya saka take tafiyar ba. Hasali ma ta rasa hankalinta, dan idan ta zauna banda warwarar zaninta babu abin da take yi. Ba ta da aiki sai surutun an sace mata 'ya'ya, an ba ta na aljanu. Mutane ke taimakon ta abinci, masu tausayi kenan. Wasu kuma sai dai su kore ta daga inda take. A haka har ta isa garin Kaduna a kafafa. Wato kwanci da shi ta kawo kanta garin. A nan dai ta gararan ba, babu dare babu rana. Yau tana nan gobe tana can. Yana tuƙi cikin wani irin wahalallen yanayi ya furzar da huci ya ce, "Ni Binta Holan za ta ci amana? Lalle na yadda karuwa yar akuya ce. Kuma baki ci amana bunsuru ba sai dan halak? Tabbas Sale ka ɗauko ruwan dafa kanka." Ya dire zancen cike da zallar takaici. Ashe Binta Holan da Sale Amininsa sun daɗe suna masa kallon gaula? Sun jima suna masa kallon shashasha, shine shanta shine suturarta. Kai gaba ɗaya shi ya ɗauko ta daga gidan karuwai, ya raba ta da zaman mararraba, ya kawo ta Kaduna don ya tsarkake ta ya aure ta. Ashe cin amanarsa take? Sale ne fa da kansa ya ba shi shawarar ya aure ta. To kuma akan me za su ci amanarsa? Ya girgiza kai. Sam ya manta me yake yi, ya biyo shawarar zuciyarsa na shan sigari. A hankali yake ƙoƙarin ɗauko sigarin ya kunna, mai afkuwa ta afku ya bige mutum. Cikin matuƙar zafin nama ya taka birki. Tun kafin ya fito jama'a sun kawo gudunmawa wasu gurin. Mace ce ya bige, ya kalle ta cike da faduwar gaba yana salati. Sai kai kawo yake a ɗakin, duk da kuncin Binta da Sale na narke a cikin ƙoƙarinsa. Haka bige matar da sanadin bigewar ya saka ta rasa hankalinta ya taɓa shi. Menene abin yi? Likita ya shaida masa matar fa bayan karaya hankalinta ya bar jikinta. Dan sun bincika sun gano haka. Bai bari likitan ya ƙarasa shari'ansa ba, ya katse shi. Lalle Binta da Sale sun ƙone masa rayuwa, sun kashe shi. Bayan cin amana sun saka ya aikata mummunan laifi. Ya zai yi da matan nan? Ya dace ya ci gaba da rufa wa kansa asiri na barinta a hannun matan Malam Sabo, ko kuwa ya sanar da iyayensa? Yana tsoron tuhumarsa musamman mahaifiyarsa.
Zaune ke cikin ɗakin da ya sha ado da sif da kabet, wanda aka jere langa da tuwo da miya. Ƙazanta kuma taso shine masu ƙyalli da kyau. Ya kaura kansa ɓangaren da gadaje biyu suke, babba mai rumfa da ƙarami, dukansu na ƙarfe. A hankali ya dire kansa yana kallon da tsakar ɗakin. Takun tahowar kakarsa wacce ta haifi mahaifiyarsa ya jiyo, hakan ya jefa shi cikin tsoro, ya fara tunanin ta inda zai bullo mata. Bai san lokacin da ta shigo ta zauna a gefen ƙaramin gadonta ba. Sai jin muryar ta yi, "Baban gida, kai lafiya ka kalau kuwa?" Da sauri ya kalle ta tare da ƙaƙalo murmushin dole yana girgiza kai. "Lafiya kalau, inna." Kai, ba na son shashanci. Ƙaramar yarinya ce ni? Na shigo ɗakin nan da sallama na aje maka ɗan wake a gabanka, duk baka san an yi ba. Sai bayan na ɗaga murya tukunna, sannan ka ce min kalau? Sai a lokacin ya fara lalube lalaban gabansa. Tabbas kwanan Samira ne a gabansa. Cikin mutuwar jiki ya buɗe, ƙamshin man ƙuli-ƙuli ya dake hancinsa. Ya rufe a kasalanci. Ka faɗa mini menene ko ta ka sake aikatawa? Kai wani irin ɗan banzan yaro ne? Yaushe ne zaka bar iyayenka su huta? Me kake so ne wai kai a rayuwarka? Uban nan naka menene bai maka ba? Wani gata ne bai yi maka ba? Me kai? Sharce gumin goshin sa yana kallon hasken wutar lantarkin da aka kawo yanzu nan. Inna, shekaran jiya ne ina hanyar dawowa daga bata bari ya karasa ba tace daga yawan iskancin ka ko? Girgiza kai yayi, san bai ji dar ba, dan ya saba da faɗanta. Tsautsayi yasa na kaɗe wata mata. Bayan ta kare har ta rasa hankalinta. Gashi ban san kowa nata ba. Hankali na ya tashi inna, wallahi ko baccin girki na kasa yi. Dafe ƙirji ta yi a razane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhakin iyayenka ne baban gida, alhakin iyayenka ne ke bibiyarka. Musa Sani Jan Kuɗi baban gida, ɗa ne ga Alhaji Sani Jan Kuɗi. Babban ɗan kasuwa ne da ke cin zamaninsa, ya yi suna ƙwarai duk da bai kasance ɗan siyasa ba. Mutum ne mai jama'a mai sanyin hali. Asalinsa Fulanin Adamawa ne, kasuwanci ne ya kawo shi Kaduna. A nan kuma ya shahara, don asali sunan da abokan kasuwancinsa ke kiransa da shi, Sani Ɗanja, saboda fari ne tas. Daga baya lakabi ya koma na Jan Kuɗi. Allah ya bashi ‘'ya'ya bakwai, maza biyu mata biyar. Dukansu nagartattu ne, banda babban ɗansa Musa wanda suke ce masa baban gida, wanda tun yana yaro yake fama da shi. Zaton shi yarinta ce, yana girma iskancin na ƙaruwa, wanda ya zarce hankalinsa. Babban bakin cikin su sukan kwana 7 ba saka baban gida a idansa ba, yana can yana sharholiyarsa da mata. Duk wata karuwa mai tasowa tana da burin a ce ya kyallar ido akan ta ya yaba ta. Ita kam kakarta ta yanke saka, ta yi sa'a babban kamun santalelen yaro kamar sa, don mahaukaci kyauta yake wa duk wacce ta cafko shi. Ga gayu ga ado ga kuɗi ga boko. Sun haɗu da Binta Holan ne a wani tsadaddan gidan karuwai a nan Mararraba. Binta mace ce mai matuƙar sa'a, wacce aka ce ta shigo karuwanci a sa'a. Dan tana zuwa baban gida ya taya saboda tsananin kyawu da daranta mai juyar da hankali. Da gaske yake son Binta, dan ta dace da yadda yake son matarsa ta kasance. Da ya je gida da zancen, mahaifiyarsa ta ce bata haifi mijin karuwa ba, don ko bayan ranta ya aure ta Allah ya isa. Tsananin fusata iyayensa ta saka babu shiri suka nema masa auren wata ƴar ƙanin babansa, wacce suka ce ita ma aika mai ita ta zana kanta dan kyau. Bayan auren da sati 3 aka neme shi aka rasa, sai bayan wata 3 ya dawo. Da iyayen suka tsiye shi akan ya faɗa musu illar kamulan matarsa Zainabu. Ya kada baki ce idan ta ne ya cika kwantsa. Abin da ya fusata mahaifiyarsa ta jefe shi da kwanan sha har ya targaɗe a ɗan yatsa. Duk irin kai ruwa ranar da aka yi akan sa amince suka ce san babu wannan zancen. Sale ba shawara ya ɗauko Binta Holan daga gidan karuwai, ya dawo da ita nan Kaduna, ya tsarkake ta ya aure ta. Ko iyayen nasa ba su sani ba, daga baya idan ta haihu dole su amshi jika. Hakan kuwa yayi, bayan sun dawo kuma sai labari ya sha bamban. Wasu 'yan bani na iya suka fara kawo masa gulma aminin nasa da cewa idan fa babu idansa abokin nasa na sharholiya da hola. San bai ɗauki zancen da gaskiya ba, sai da ya gane wa idansa, wato saboda tsabar iya barikin abokinsa ɗaukar holan yake su tafi hotel su shege a yasu. A ranar ya ratsa su, kuma a ranar wannan matar da ya kaɗe ta ratsa shi. Shikenan kuma sai komai nasa ya su gurguje. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 3. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.